Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi daga ƙasar ta Najeriya a wannan lokaci zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda yanzu haka rundunar sojojin saman Najeriya ta tabbatar da wato irin gagarumar nasara da ta samu a wani wato operation da ta kai. Amma masu sauraro, ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo namu domin ka ji abin da muke tafa da shi. Kamar yadda wato rundunar sojojin saman ta Najeriya, wato NAF, ta ƙaddamar da wani shirin yaƙi ta sama a wato jihohin arewa maso yammacin ƙasar kan 'yan ta'adda da sauran masu aikata wato laifuka da suka wato addabi wato yankunan. A wata sanarwa da aka wallafa a wato shafin na X, rundunar ta ce wato yaƙin wanda ta yi wa wato laƙabi da wato Hannun Ƙarfe zai tallafa wato jihohin da ke kai wato samame ta ƙasa wato domin dawo da wato tsaro a jihohin wato Zamfara, Katsina, wato Sokoto da Kebbi da kuma wato Kaduna, inda sojojin ke aiki ƙarƙashin wato shirin Operation Fansar Yamma, wanda babu shakka wannan aiki zai ƙaddamar da wato abubuwa da dama wanda za a samu wato gagarumar nasara a wannan wato aiki da sojojin saman na Najeriya na NAF suke shirin yi. Amma masu sauraro, kafin mu ɗora ma cikin wannan labarai da muke tafa da shi a wannan lokaci, kada ka manta, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka wannan shiri ya tabbatar da ƙoƙarin wato dakarun saman Najeriya wajen amfani da dabarun yaƙi ta sama da haɗa hannu da wato sauran hukumomin tsaro wajen daƙile wato ayyukan ƙungiyoyin miyagu wanda suke fa addabar wato wasu jihohin na Najeriya, irin su wato jihar Zamfara, Katsina, wato Kaduna da kuma wato jihar Kebbi. Hakanan wato a cikin wato wani saƙo na daban, rundunar sojojin Najeriya ta sanar da wani shiri na wato kawar da 'yan ƙungiyar wato Lakurawa a jihohin wato Sokoto da Kebbi wanda suke fama da shi, musamman wato Sokoton da kuma Kebbi, wanda hakan ya sa wato sojojin suka tabbatar da wato wannan wato suka tabbatar da wannan sanarwar wato na shirin wato kawar da Lakurawan domin tabbatar da wato jihar Sokoton da kuma wato jihar Kebbi ta samu wato zaman lafiya na wato waɗannan miyagun wato ƙungiyar wato Lakurawa. A watan Mayun wato ƙungiyar IS a yaƙin wato Sahel ta yi iƙirarin wato ɗaukar nauyin wato wasu harare a jihohin wato Sokoton da kuma Kebbi. Wanda babu shakka yanzu haka mutane da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da wannan batu da ke fama a ƙasar ta Najeriya, tun daga batun wato matsalolin tsaro a wasu jihohin na Najeriya irin su jihar Sokoto, Kebbi, Katsina, Zamfara da kuma Kaduna. Wanda babu shakka waɗannan jihohi da masu sauraro muka lissafo ma su ne jihohi a ƙasar ta Najeriya wanda suka fi wato fama da matsalolin tsaro. Nan da muka kama ƙarshen wannan labarai namu, amma kada ka manta, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.